Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid. Kashi na 54. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi. A wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Miƙewa Zara ta yi ta koma kusa da ita ta zauna, murya can ƙasa Hajja ta ce, "Hala gudun mijinki kike?" Girgiza kai Zara ta yi ba tare da ta kalle ta ba. Hajja ta ce, "Anya to wace gulmar ta kawo ki nan jiya idan ba gudun su kike ba?" Zara ta yi murmushi ta girgiza mata kai. Hajja ta ce, "Ke ki fa buɗe baki ki mun magana." A hankali ta ce, "Ni dama a nan nake kwana." Hajja ta ce, "To har ya miki kwanakin ki 7 ne?" Kai Zara ta gyaɗa. Hajja ta ce, "Ƙarya kike." Murmushi Zara ta yi ta miƙe ta ce, "Zan je kicin." Daga haka ta fita. Hajja ta bi ta da kallo ta ce, "Ikon Allah, yau na ga halitta." Breakfast Zara ta shiga kicin tana haɗawa. Cikin minti 40 ta gama soye-soyen, ta kuma dafa ɗaɗɗan Lipton mai ƙamshi, ta kuma ɗau nama a deep freezer ta gyara ta yi farfesu da shi. Bakwai da kusan rabi ta kai ma Hajjana ta Hajja da ke kan darduma har lokacin ta ce, "A dama kuna girki yayin gidan sarauta, to waye koya miki girkin?" Murmushi Zara ta yi ta ajiye mata ta haɗa mata ti, sannan ta miƙe ta ce, "Zan yi wanka." Daga haka ta fita ta koma ɗakinta. Ta fito daga wanka tana gyara gashinta aka buɗe ƙofar ɗakin. Juyawa ta yi ta yi masa kallo ɗaya ta ɗauke kanta, sanye yake da yunifom. Hannunsa riƙe da hularsa ya ƙaraso cikin ɗakin har ya iso bayan ta ya ce, "Ashe an koya miki girki a gidanku?" Bata ko kalle shi ba bari ya sa ran samun amsa, ƙwace kum ɗin hannunta ya yi. Ta jawo mai za ta shafa ya karɓe man. Wani man ta kuma ɗauka ya ƙwace duk ya jefar da su kan gado. Tana son tashi amma ta kasa saboda towel da ta ɗaura. Gashi yana bayan ta ta madubi yake kallon ta, shi ma ya haɗe rai. Yanda ta yi ta ce, "Please ka daina shiga rayuwata, Ahmad." Bai san lokacin da murmushi ya ƙwace mai ba ya ce, "Dama kin san sunana ashe." Miƙewa ta yi kafin ta bar wajen ya ta tura shi take sanyi amma ta kasa. Kawai ta saki kuka a wajen. Buɗe ido ya ce, "Kuka?" Ganin yadda take kukan sai ya tuno masa da lokacin da take da matsalar ƙwaƙwalwa, ya ji da jikinsa ya yi sanyi. Zaune da ita ya cikin sanyin murya ya ce, "Okay, ki haƙuri princess, ki haƙuri Jasmine." Ganin ta ki daina kukan bai san lokacin da ya rungume ta ba, limshe ido a hankali ya ce, "Na ce ki haƙuri, zan bar shiga rayuwarki." A hankali ta sai da kukan nata, dogon gashin ta ya kama ta fuske gashin a hannunsa. Murmushi ya murya can ƙasa ya ce, "Jasmine ɗita. Da ba haka take ba, ko da yaushe tana son kasance a kusa da ita. Tana farin ciki idan ta ga kaftin ɗinta, kuma tana koyi tare da kaftin ɗinta. Kuma yaushe tana tsoron shi, amma yanzu gaba ɗaya ta canja. Ta zama wata ɗabi'a ta sai a hankali ga girman kai." Shiru ya yi ta dalilin ɗago kai da ta yi tana kallon shi da manyan idonta. Lallausan murmushi ya saka mata ya ce, "Eh, ina so ki koma yadda kike a da." Agogo da ya nuna ƙarfe 8 ya sa shi buɗe ido yana kallon agogon hannun shi ya ce, "Kin ga kin sa na yi latti a gun aiki." Bai ƙarasa ba sai ji ta yi ya fara kissing ɗinta. Don kansa ya miƙe ya fice daga ɗakin daga ƙarshe. Haka ta bi shi da kallo har lokacin ta kasa motsi inda take. Da ƙyar ta miƙe bayan ta ji fitar motarsa ta shirya. Cikin atamfa riga da siket tana zaune gaban miro. Tana sa zobunan zinari guda biyu da ta fito daga kayanta. Hajja ta shigo ɗakin ta ce, "Har yanzu wanka 'yar nan?" Kallon ta ta yi ta ce, "Na gama."
Kaya nake sawa. Hajja ta ce, ashe komai iri ɗaya ne a ɗakunan naku. Zara ta gyara mata kai. Hajja ta ce, to taho ki haɗa min ruwan wanka. Wancan mijin naki. Wancan mijin na can ɗakinsa, wancan tana can ɗakinsa tana sharɓar bacci. Miƙewa Zara ta yi ta ce, to bari in haɗa miki a nan. Hajja ta ce, to ko ke fa da kike buɗe baki kike magana yanzu. Murmushi Zara ta yi ta shiga bathroom ɗinta, ba ɗau lokaci ba ta fito ta ce, ga ruwan can na haɗa. Hajja ta ce, to tafi ki buɗe jakata, za ki ga wani sabon atamfa duk ya fi sauran sabunta, ki ɗauko min. Wani kwalliya zan yi yadda kika yi, kar ina nan ina gani ki raba ni da Amadi in shiga uku. Dariya Zara ta ta ce kai, daga haka ta fice daga ɗakin. Hajja ta ce, ashe dai kina dariya ‘yar ayi. Ko da Humaina to misalin ƙarfe 10 tana ɗakin Zara a lokacin ta cika ta da labaran duniya. Ita dai Zara ta tallafi kuncin ta ne kawai tana kallon ta. Wani labarin ya sa ta fashi da dariya, wani kuma ta zago ido, wani kuma ta ɓata fuska. 11 ta shigo ɗakin, ita ma ta zauna tana kallon Hajja ta ce, ina kwana Hajja? Hajja ta ce, a lafiya lau so miji. Sai yanzu kika tashi kenan. Zara ta sunkuyar da kai kar ta yi dariya da ya taho mata. Humaina ta turo baki ta ce eh. Hajja ta ce, to Allah ya kiyaye, kun gaisa da takwaratawa. Humaina ta ɗan kalli Zara ta ce, kin tashi lafiya? Zara ta ce alhamdulillah. Nan dai Hajji ta ci gaba da labaranta masu kai da marasa kai. Gyangyaɗi da ta dinga yi tana labarin ya sa Zara ta sako mata da filo ta ce, to ki kwanta sai ki ci gaba da labarin. Aiko tana kwanciya ta ɓingire da bacci. Humaina ta yi murmushi ta miƙe ta fita don ɗaura lunch bayan kusan minti 30 da fitanta. Zara ta miƙe ta fita don taya ta. Da yammacin kan Junaid ya dawo, Hajja ta haɗa kayanta wai yana dawowa zai maida ta gida. Humaina ta ce, dama ba sa kika zo yi mana ba Hajja. Hajja ta ce, ba gantalalliya nake ba ai. Zara ta ce, to ki bari gobe Alhamis mana. Hajja ta ce, to ai ba 'yar iska nake ba. Dariya suka yi gaba ɗaya banda ita da ke ta faman zuge jaka, tana gamawa ta ce, to dai a yi zama na Allah da Annabi, banda munafurci da munafikin kishi mara ma'ana. Ku ɗau kanku kamar 'yan uwan juna. Ke Zara ki bar gudun mijinki, ke kuma Umaina in ma ta shigo ɗakin ki ki kora ta. Idan ba son amshe kwananta kike sanyi ba. Ni har kishiyata ta rasu sau 5 muka taɓa dambe da ita. Cacan baki kuwa mun yi ya fi sau 50. Amma lafiya muka zauna babu tashin hankali. Shi ya sa kuka ganni da kyau yanzu, shi kuma salɓaɓɓen mijin naku zai dawo ya same ni. Daidai na aka buɗe gidaje ta ce, to alhamdulillah, gashi can ma Junaid na shigowa. Hajja ta ce, taho ka zauna nan, na san sukunci ba zai bari ka haɗa su kai musu magana kamar yadda na yi yanzu ba. Har bayan kwana 2 Junaid bai kuma kallon inda matan nasa suke ba. Yana dawowa daga aiki baya fitowa daga bedroom ɗin shi. Su ma ko damuwa ba su nunawa sun yi bari Zara. Yadda suke abubuwan su kai ka rantse ba kishiyoyi ba ne, duk da ba wai wani magana can suke ba, amma ko da yaushe suna tare. Na ce to ko don ba sa nuna sun damu da mijin kamar yadda shi ma yake nuna bai damu da su ba ne oho. Gwara Humaina idan sun haɗa ido tana gaishe shi duk da baya bin ta kan gaisuwar nata. Zara kam ko kallo bai ishe ta ba. Wani takaici yake ji har cikin ransa kuma ya rasa abin da ya sa yake jin haushin halin ko in kula da suke nuna masu. Ranar Asabar yana kwance a ɗaki kawai ya miƙe ya fita downstairs ya sauka jin kamar girki ake don tunaninsa Humaina ce. Zara ya gani a kicin ɗin tana juya dafaffen shinkafa a woma. Kallo ɗaya mata ya fice, ita kuwa da ta ji alamar shi ne bata ko ɗago kanta ba. Sama ya koma ya buɗe ƙofar ɗakin Humaina ya same ta kwance. Tana ganinsa ta miƙe zaune.
Zaunawa ya gefen gadon yana kallon ta ya ce, irin ke ma kin tsiri wani hali da ba naki ba yanzu ko? Bata ce komai ba ta haɗe rai ya ce magana nake miki malama. Turo baki ta yi ta ce to me na yi? Ya ce babu ruwana da abin da kika yi. Kawai daga yau idan Zara ta shiga ɗakin ki, ke kuma ki tashi ki bar mata ɗakin, ki zo nawa. Daga yau kika sake min gaisuwar rainin wayo a falo za ki sha mamaki. Bayan haka bedroom ɗina za ki zuwa gaishe ni daga yanzun nan. Ban damu da wannan ɗabi'ar da kika tsira ya tsaya ba. Duk girkin da za a yi ki tabbatar kin kai min bedroom ɗina. Kallonsa take kawai can ta ce ai ba ni kaɗai ba ce matarka na ga. Miƙewa ya dare da ce ke dai na sa hakan idan kuma kika ƙi bin dokata za ki sani. Daga haka ya fice daga ɗakin ta bi shi da kallo. Zara na gama girki Umaina ta sauka ta ɗibar mashi nasa. Ita dai Zara bata ce komai ba bedroom ɗinsa ta kai mishi. Tana ajiyewa za ta fita ya ce da nan. Haɗe rai ta yi ta dawo ya nuna mata kan gado ya ce zauna. Ƙarasawa ta yi ta zauna bai wani ci abincin ba ya sha ruwa ya tura. Ya ci gaba da kallonsa a system. Gajiya Umaina ta yi da zama ta miƙe ya ce na zaki jira na take ba mu ci abinci. Ya ce ta ci ita kaɗai. Ga wannan idan yunwa kike ji ki ci. Tsaye ta tana kallon shi ganin bai kuma kallon inda take ba ta koma ta zauna. Can dai da ta gaji da zamanta ta kwanta lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Har yamma bai bari ta fito daga ɗakin ba. Wayarsa da ke ringin ya sa shi miƙewa ganin ba ta da niyyar ɗauko masa ya ɗau wayar. Kallon sikirin ɗin kawai ya yi ganin yayan Zara ne Abdul. Can ya ɗaga kiran ya koma ya zauna gaisawa suka yi ya ce, Kaftin ya sista ɗina. Wayanta baya shiga. Miƙewa Junaid ya ce oke bari in kai mata daga haka ya fita daga ɗakin. Ya shiga nata. Zaune ranta kan gado hannunta riƙe da Nobel ƙarasawa ya yi kusa da ita ya miƙa mata wayar. Ba ta ɗago ba bare ta karɓa. Wani kallo ya dinga mata can dai ya ce karɓi. Nan ma ta ƙi ɗagowa katse kiran ya yi. Ya ce ba magana nake miki ba. Miƙewa ta yi ta sauka daga kan gadon za ta fita daga ɗakin ya fusgo ta. Wani tsawa ta yi mashi a fusace ta ce ka ƙyale ni Ahmad. Rintsa ido ya jin tsawar har tsakiyar kanshi bai san lokacin da ya sake ta ba ya fice daga ɗakin. Ya shiga nasa ya ɗau makullin motarsa ya fito ya koma ɗakin har lokacin tana tsaye. Hijab ɗinta ya ɗauka ya kama hannunta ya nufi ƙofa shiga ta shiga ƙoƙarin fusge hannun take ta ce ka ƙyale ni ka fita daga rayuwata. Ganin ba za ta ɓata mishi lokaci ya ɗauke ta ya fice da ita a ɗakin. Bai dire ta ba sai cikin mota ya kulle ya zaga ya shiga ya tada motar ya bar gidan. Bai damu da haukan da ta dinga masa a bayan motar ba ya dinga driving ɗin shi. Tafiyar kusan minti 30 ya yi ta ga ya yi fakin. Buɗe motar ya fito ya zaga ya buɗe side ɗinta ya take ya fito da ita. Taku ɗaya biyu ya cika ta yana mata wani kallo. Kalle-kallen wajen ta dinga yi duk bola ne. Ya dawo gabanta ya tsaya ya ce kin ga nan. Kallonsa kawai take bata ce komai ba. Ya ce to a nan na ɗauke ki babu kyan gani da hannuna kuma a lokacin da kowa ke ƙyamatar ki. Ba ki da wani sauran gata a duniya kina tsaka da hauka. Wanda da a lokacin royal family ɗinki sun ganki da hakan ba lallai su taɓa ki ba sai dai su sa a ɗauko musu ki. Kuma har duniya ta naɗe babu wanda zai taɓa miki abin da na miki. Har ni za ki ce ina shiga rayuwarki. Har ni za ki ci wani ce na dinga fita daga rayuwarki. Ke 'yar sarauta ce. Kallonsa kawai take hawaye cike a idonta can ta fashe da kuka. Sosai ta durƙushe a wajen. Jikinsa ya yi sanyi yana kallon ta bai san lokacin da ya durƙusa gabanta ba shi ma ya ɗago kanta ya ce kin ga. Ba na haka ba ne don na cutar da ke. Ganin yadda take kallon sa hawaye na sako mata kawai ya miƙe. Ya ɗaga ta suka koma mota. Har suka isa gida babu wanda ya ce komai cikinsu. Yana fakin ta buɗe mota ta fito ta cikin gida. Ya fito ya bi bayanta.
Tuni ta shige ɗaki ta saki ta dinga rusa kuka. Jin ƙofar a rufe ya sa ya koma bedroom ɗinsa ya ɗau spare key ya fito ya buɗe ɗakin. Ji ya yi duk ya tsani kan shi ganin yadda take kuka. Ya ƙarasa kusa da ita a sanye ya durƙusa ya ɗago kanta yana kallonta. Rungume ta a hankali ya ce, "Ki haƙuri Jasmine. Ba son raina ne haka ba, ki yafe min." Ita dai bata ce komai ba sai kuka. Bai sake cewa komai ba amma sun kusa minti 30 a haka. Jin ta daina kukan ya sa ya ɗago kanta yana ya ga idonta a lumshe, ya janye ta ya kwantar da ita. Ya miƙe fita daga ɗakin don lokacin magariba ya yi. Ko da ya dawo masallaci ɗakin Umaina ya shiga ya ganta zaune kan darduma. Juya ya koma ɗakinsa ya ɗau wayarsa. Miss call ɗin Abdul ya gani ya ɗauka ya kira shi ya ba shi haƙuri sannan ya ce bari ya kai mata. Zaune ya tar da ita kan darduma ya ƙarasa gaban ta ya durƙusa ya miƙa mata wayar. Karɓa ta tana kallon screen ɗin can ta kai kunne ta ce, "Ɗan uwana." Murmushi ta yi ta gaishe shi sai kuma ta koma filanci. Kallonta kawai Junaid yake har sai da suka gama wayar ta miƙa mishi. Karɓa yana murmushi. Ya ce, "Ina tunanin ai za ki ce masa cikin ruwa na jefa miki wayar. Sai kuma na jikin ce yana wajena." Kallonsa ta yi da sauri sai kuma ta sunkuyar da kai ya waro ido ya ce, "Oh, kin yi tunanin bana ji ko?" Bata ce komai ba ya ce, "Kar ki damu. Zan kawo miki sabuwar waya sarauniya." Miƙewa ya fita daga ɗakin ta bi shi da kallo. Tun daga lokacin Zara ta ɗan sauya inda ya mata magana ko yaya ne za ta amsa mishi. Ta kuma fara gaishe da shi. Sai dai muskilancin nan na nan. A haka har ta yi sati 3 a gidan har lokacin kuma tare da Humaina suke kwanciya. Shi dariya ma take bashi. Sau da yawa Humaina kan bar ta ita kaɗai a ɗaki ta tafi ɗakin shi. Amma hakan bai sa ta daina shigowa da daddare ta kwanta ba. Kwata-kwata Zara ba ta nuna musu wai tana kishi. Duk da irin abubuwan da yake ma Umaina a gabanta, don ma Umainan ba ta yarda wani lokacin. Don nauyinta take ji ganin shirinta ya yi yawa, kuma ko sau ɗaya ba za ka ga alamar ta yi fushi ba, amma ba haka abin yake gun Zara ba a can ƙasar ranta. Sau tari sai ta shiga ɗaki za ta fara kuka ta yi mai isarta ta fito kuma kamar ba komai. Mamakin ta Junaid yake gani yadda ko sau ɗaya ba ta taɓa nuna ta damu da komai ba. Ya rasa yadda zai yi kuma ta saki jiki da shi. Bai san Al'amin ya masa dariya shi yasa bai gaya masa komai ba. Yau da ya kasance ranar Lahadi, duk suna falo da daddare shi yana kwance yana kallo. Lokaci-lokaci yake kallon Zara da ke zaune tare da Umaina suna cin abinci. Sai dai ita ba wani ci take ba, jujjuya kawai take tana kallon ta kallon ita ma. Da ganin ta kasan duk jikinta a sanye yake. Don gaba ɗaya actress ɗin fim ɗin da suke kallo mahaukaciya ce. Humaina ma kallon take tana cin abinci kawai gani suka yi ta saki spoon ɗin ta miƙe ta wuce sama. Humaina ta kalle shi ya miƙe bi bayan ta zaune ganta a ɗaki tana ganin shi. Ta fashe da kuka sosai ta bashi dariya. Ya zauna gefenta ya kamo hannunta ya ce, "Me yake damun ki?" Kanta ta ɗaura kan shoulder ɗinsa tana ci gaba da kuka bakinsa ya kai kunnenta murya can ƙasa ya ce, "Fim ɗin nan ne ya sa ki kuka?" A hankali ta gyaɗa mishi kai. Ya yi murmushi ya ɗago kanta yana kallon ƙwayar idonta. Sauke na da idonta ya yi don ba za ta iya ci gaba da kallon shi ba. Can ƙasan zuciyarsa ya ce, "My princess." My Jasmine ta kalle shi kamar ba za ta ce komai ba. A hankali ta ce, "My prince." Cikin mamaki kawai ya ɗago yana kallonta. Gaba ɗaya ya kasa yarda ita ce ta yi wannan maganar. Ce uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.